Ƙasar Birtaniya, Canada da kuma Australia a yanzu yanzu sun amince da kafuwar ƙasar Falasɗinu mai cikakken 'yanci. Keir Starmer ya amince cewa ƙasarsa ta Birtaniya ta amince da kafa halastacciyar ƙasar Falasɗinu mai cikakken 'yanci. A hukumance an ayyana cewa wannan mataki ka iya kawowa a samu haɗuwar kai tsakanin ƙasar Isra'ila da kuma ƙasar ta Palestine a katanga da katanga domin samun ci gaban zaman lafiya da kuma fuskantar 'yanci ga kowace ƙasa. Starmer ya bayyana matsayin ƙasarsa ta Birtaniya a yayin da yake jawabi a wata kafa ta bidiyo ta kai tsaye, inda ya ayyana cewa a yayin da rikici a Gabas ta Tsakiya yake ƙara tsamari, ƙasar Birtaniya ta amince da ayyana ƙasar Falasɗinu mai cin 'yancin gashin kanta a gefe guda da ƙasar Isra'ila mai iko, inda yake fata wannan amincewar za ta kawo ƙarshen yaƙi da mamaya da take kokana tsakanin ƙasar Isra'ila da kuma hukunta a ƙasar Palestine, tare da fahimtar cewa yanzu lokaci yayi da za a sake gina yankin na Falasɗinawa. A ɓangare guda ɗaya, Firaministan na ƙasar ta Birtaniya ya yi watsi da zargin da Isra'ila take yi na ayyana cewa wannan mataki an yi shi ne domin kawai a ba wa ƙungiyar Hamas wata kyauta, inda ya ayyana suka akan al'amarin cewa bai yi wannan abin domin amfanar da ƙungiyar Hamas da komai ba, inda ya bayyana cewa da zarar an kammala cimma tattaunawar tsagaita wuta, ana yunƙurin samar da ƙasar Falastinu mai cikakken iko tare da ƙara gina yankin. Ƙungiyar Hamas ba ta da wata ribantuwa ta mulki a cikin jagorantar ƙasar ta Palestine. Ya kuma yi Allah wadai da lalacewar da hare-haren ƙasar Isra'ila suka samar a cikin ƙasar ta Palestine, inda yake umartar ƙasar Palestine da ta dakatar da hare-haren da take yi nan take tare da bawa kayayyakin agaji damar shiga cikin lungu da saƙo na ƙasar ta Palestine mai cikakken iko. Bugu da ƙari, shugaban na Birtaniya ya ayyana cewa ƙasarsa na shirin ƙaƙaba wasu takunkume-takunkume ga wasu daga cikin shugabannin Hamas nan da satuka masu zuwa. Ministan harkokin wajen ƙasar Birtaniya Yvette Cooper ta bayyana cewa wannan mataki ne abun maraba domin ana sa ran zai kawo mafita a kan ƙasashe guda biyu, Isra'ila da kuma yankin Palestine, domin kawo ƙarshen takun saƙar da yake cikin ƙasashen tare da yaƙin da ya shafe wajen shekaru 2 da wani abu ana fafatawa. A cikin wani rahoto kuma da ya fito da ƙasar ta Birtaniya, an ayyana cewa wannan ayyana amincewa da yankin ƙasar Palestine bai dakatar da ƙudure-ƙuduren da ake shiryawa akan yankin na ƙasar Palestine ba domin gabatar da babban zaɓe shekara guda bayan cimma ƙudurin tsagaita wuta tsakaninsu da ƙasar Isra'ila. Bayan Birtaniya, Australia ma da ƙasar Canada su ma sun biyo baya gurin amincewa da ƙasar Palestine a matsayin cikakkiyar ƙasa mai iko. Firaministan ƙasar Australia Anthony Albanese tare da ministan harkokin waje na ƙasar wato Penny Wong sun ayyana cewa ƙasar ta Australia ta amince da wanzuwar ƙasar Falastinu mai cikakken iko. Mun fahimci buri da buƙatar da yankin Falastinu ke buƙata na samun 'yantacciyar ƙasa mai cin 'yancin gashin kanta. Saboda haka mun yi amfani da wannan dama domin ba wa ƙasar Falastinu ƙasa mai cin 'yancin gashin kanta tare da buƙatar sakin dukkanin waɗanda aka garkuwa da su daga fursunoni a cikin harin 7 ga wata. Kamar haka, ƙasar Canada ta amince da wannan buƙata ta kafuwar cikakkiyar ƙasar Palestine mai cin 'yancin gashin kanta a cikin watan da ya gabata, yayin da zuwa yanzu ƙasashen yamma ke ci gaba da ƙara matsa ƙaimi ƙasar Isra'ila domin samun cikakken zaman lafiya da kawo ƙarshen yaƙin baki ɗaya.